الرحمن الرحيم. قال جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي رحمه الله تعالى في ألفيته في علم الحديث قال: ورتل الحديث وعقد مجلسا يوما بأسبوع للإملاء ائتساء، ثم اتخذ مستمليا محصلا، وذل إذا يكثر الجمع واعتلى، يبلغ السامع أو يفهم، واستنصت الناس إذا تكلموا.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan safiya ta Talata. Yau muna 18 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1444, kuma shi yake daidai da 16 ga watan 8 miladiya ta 2022. A wannan majalisi a wanda muke karatu a cikin wannan alfiya mai suna Nazmud Durar fi Ilmi al-Athar ta al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na bakwai ko? Shine darasinmu na bakwai a wannan zama. A jiya mun tsaya inda al-Imam Suyuti yake cewa waqid majlisan yawman bi usbu'in lilimla i'tisa. Anan zai yi magana ne akan al-imla. Al-imla, kamar yadda muka fara batunsa jiya, shine shifta. A da can malamin hadisi yakan zaɓo wasu hadisai daga cikin hadisansa, ya zauna da ɗalibansa ya riƙa musu imla'in waɗannan hadisai. Yakan iya yin imla'in daga littafinsa ko kuma daga hifzinsa, wato daga haddasa. Galibi sun fi daga hadda. Yana imla'in waɗannan hadisai, ɗalibansa suna rubutawa. To wannan imla'i yana da wasu dokoki. Wannan shifta da zai zauna yayi, akwai wasu dokoki da suka dangance ta. To shine a nan zai faɗi waɗannan dokoki na irin majalisi na imla'i. Shine ya ce wa aqid majlisan, malamin hadisi, kai malamin hadisi, ka kafa wani majalisi yauman bi usbu'in, rana ɗaya a sati, lilimla'i, domin ka yi imla'i, ittisa'an, domin koyi da magabata, domin koyi ga magabata waɗanda suka yi irin wannan. Kusan a da can manyan malaman hadisi suna yin wannan. An yi samu daga cikin tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu, kamar irin su Shu'bah ibn al-Hajjaj, irin su Sa'id ibn Abi Aruba, kamar Hammam ibn Yahya al-Auzi, kamar irin su Waki ibn al-Jarrah, Hammad ibn Salama, da Malik ibn Anas, Abdullahi ibn Wahab, da Abu Usama, Hammad ibn Usama, da Ibn Ulayya, Ismail ibn Ibrahim ibn Ulayya, da Harun, Yazid ibn Harun, malamin Imam Malik, da malamai da dama waɗanda sun yi wannan har zuwa su Imam al-Bukhari, So Abu Muslim Al-Kajji, Ibrahim ibn Abdullah ibn Muslim, su Ja'far Al-Firyabi da mutane da dama daga cikin masana hadisi duk sun yi wannan. Daga baya abin ya dakata, daga baya sai wannan sunnar ta majalisin imla'i sai ta dakata, ba a sake farfado ta ba sai lokacin, sai a ƙarni na takwas, lokacin da Abul Fadl al-Iraqi ya dawo da ita, ya ci gaba da yi, ya yi imla'in wasu hadisai sun kai kimanin 400. Sannan bayansa ɗansa Abu Zur'a Waliyuddin al-Iraqi shi ma ya ci gaba bayan mahaifinsa, ya yi imla'in wajen hadisai 600. Bayansa Al-Hafiz ibn Hajar Asqalani shi ma ya zo ya dasa ya ci gaba, ya yi imla'in wajen hadisai sun kai 1000. Daga cikin littattafan da ya yi imla'in su akwai Al'amali al-Mutlaqa. Al'amali al-Mutlaqa ɗan ƙarami ne haka an buga shi. Akwai littafin Nata'ijul Afkar, takhrijin littafin Azkar na Imam Nawawi, gaba ɗayansa imla'i ne. Da an san majalisai ne masu yawa wanda ya imla'in takhrijin hadisan da suke cikin littafin Al-Azkar na Nawawi. Akwai littafin Samuwa Faqat al-Khabar al-Khubr, takhrij ne na littafin Usul na Ibn al-Hajib, shi ma kusan duka gaba ɗayansa imla'i ne. To ya yi imla'i kusan ya kai majalisi 1000. To imla'in nan sukan yi sardin hadisai, duk wani hadisi da zai kawo yakan kawo shi da sanadinsa ne, wato da sanadinsa har zuwa kan mai littafin da zai rawaci hadisinsa, wato har zuwa kan Bukhari, daga nan kuma ya sabi sanadin Bukhari har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan Muslim ne haka, idan Abu Dawud haka, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, Al-Musnad, kowane littafi daman suna da ruwaya da salsalar su. To haka zai takhrijin sa kowane hadisi, kuma zai yi bayanin abin da hadisin ya, wato ingancin hadisin da sauran abubuwan da suka shafi wannan hadisi, kamar yadda zai zo ya ambata a nan. To da kan Ibn Hajar ba a samu wanda sai abin ya daka sai Suyuti. Suyuti shi ma ya yi imla'in wasu majalis za su kai 80 haka. To shine anan yake cewa ya kafa majalisi na imla'i ko da rana ɗaya ne a sati, ittisa'an don koyi da magabata. Kuma shi kansa sauraron hadisi a lokacin imla'i yana daga cikin a'la maratibus sama, kamar yadda in ba a manta ba cikin anwa'ut tahammul akwai al-imla. To kaga imla'i tare da as-sama' min ash-shaykh, zaka ji abin kuma daga bakin malaminka. To kuma kaga jin hadisi daga bakin malaminka wannan shine a'la maratibil tahammul. Ce fa ajallu anwa'il ulum bi asriha ma yaktubu al-insan fi al-imla'i. Ajallu anwa'il ulum bi asriha, wato mafi ɗaukakar ilimin muka gaba ɗaya shine ma yaktubu al-insanu fil imla'i, abinda mutum zai rubuta a lokacin imla'i. Wannan baiti ne na Abu Tahir As-Silafi. To sannan yace thumma ittakhidh mustamliyan muhassila wa zid idha yakthuru jam'un wa'tala. Thumma ittakhidh mustamliyan, sannan ka samu wanda zai riƙa isar da muryarka, shine kamar abinda muke cewa zakara. Idan ladan, idan liman ya zanto ba a jin muryarsa, za a samu wani wanda zai riƙa isarwa da sauran mamu na nesa muryarsa, da cewa zakara. To ka samu wanda zai maka zakara ya riƙa isar da abin da kake faɗa zuwa ga ɗalibanka. An san a wancan lokacin babu na'urar amsa kuwa irin wannan da yanzu muke amfani da ita cikin sauƙi, sautinka zai je guri mai nisa. A wancan lokacin sai dai malami ya taƙarƙare ya ɗaga muryarsa sosai iya iya iyawarsa. Saboda haka kaga a wancan lokacin karantarwar ma tana da wahala.
Haka zai ta ƙarƙare. To kuma duk irin yadda sautinsa zai yi sama, akwai inda ba zai kai ba, musamman idan mutanen da yawa. Idan mutanen da yawa, zaka idan mutane da yawa sai ya samu wanda zai riƙa isar da muryarsa. Kamar yadda aka sani, idan liman yana sallah aka ɗauke wuta babu ansa kuwa, to za ka ga wani daga can baya yana ɗaga muryarsa don ya isar wa waɗanda suke nesa abin da liman yake ciki. To shine ya ce thumma takhiz mustamliyan. To shi wannan da yake isar da abin da ana kiransa al-mustamli. Al-mustamli shine wanda yake neman ya ji menene za a yi ibla'in, menene shi mai al-mumli zai faɗa. Shi wanda malamin sunan shi al-mumli, shi kuma mai isarwar sunan shi al-mustamli. Akwai littafin Sam'ani, adabul imla'i wal istimla, adabul imla wal istimla. A ciki kawai littafin gaba ɗaya ya yi bayanin ladabin yadda za ka yi imla'i a matsayinka na malami da kuma yadda shi zai isar a matsayinsa na mai isarwa. A cokan sukutum haka ya yi littafi guda sunan shi Adabul Imla wal Istimla, adabin imla'i da kuma jiyar da imla'i ɗin shine aikin mustamli. To ka samu al-mustamli muhassilan, muhassilan ay mahiran, wanda yake ƙwararre, wato ka samu wanda yake mai wayo, mai fahimta, kakka ɗauko da ƙiƙi wanda za ka riƙa faɗar wani abu shi ko yana faɗa wani abu daban, ka faɗi wani abu shi kuma ya ji wani abu daban, ya isar maka da abin da ba shi ka faɗa ba, ko ka yi magana ya fasa fahimtar me kake cewa. An ce akwai wani wanda yake ba da hadisi ya ce haddasana idda, iddatun yana nufin adadi da yawa daga malamansa, haddathani iddatun, sai shi mai imla'in ya jo yake cewa iddatu ibnu man, iddatu dan man, dan wa kuma, shi da ya ce masa iddatu ibnu faqattuka, iddatu dan na rasa ka. To saboda haka akwai buƙatar a samu wannan. Shi al-aslu fil istimla sun ce akwai hadisin Rafi ibn Amr, yana nan cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yakhutubu an-nas bi Minan. Naga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi wa mutane huɗuba a Mina hina irtafa ad-duha, wato ranar babbar sallah kenan, lokacin da hantsi yayi, ala baghlatin shahba, akan wata alfadara tashi fara wadda take ratsin baki a jikinta, ita ce shahba. Fara ce amma tana da ratsin baki a jikinta, zanen baki. Wa Aliyun radiyallahu anhu yu'abbiru anhu, Aliyu kuma yana isar da maganarsa, baina qa'imin wan nasu baina qa'imin wa qa'id, lokacin mutane wasu a zaune wasu a tsaitsaye, saboda yawa na mutanen da suka zo hajji, sautin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai kai ga kowa da kowa ba. To sai zanto a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan abin ɗinsa, yana kan taguwarsa, abin ɗinsa, alfadararsa, yana kan alfadararsa, yana isar da, yana yi musu huɗuba, shi kuma Ali yana isar da wannan sauti nashi. Haka na cikin Sahih Bukhari akwai riwayar da take cewa Abu Jamra Nasr ibn Imran ya kasance yake cewa kuntu utarjimu baina Ibn Abbas wa baina nas, na kasance ina tarjama tsakanin Ibn Abbas da sauran mutane, ma'ana ina isar da maganar da yake yi musu saboda yawa. To saboda haka ana son ka samu mustamli wanda yake mai muhassilan, wanda yake mahiran, daga at-tahsil ne. At-tahsil sun ce asalin kalmar at-tahsil tana nufin istikhraj az-zahab min hajar al-ma'din, a fito da dutse, a fito da zinari daga dutsen ma'adanai. Zaka kaga wani abu ne wanda yake mai daraja. Anan dai abin da yake nufi al-mahir fi tabligh, wanda yake ƙwararre wajen isar da sautin da sauti. Wazid idza yakthuru jam'un, Sannan idan jama'a sun yi yawa, to ka ƙara sama da ɗaya, ya zama mustamli ɗin ba ɗaya ba ne, ka ƙara su zama biyu ko uku gwargwadon yawan mutanen da ake da su. Asim ibn Ali Shaibani, saboda yawan mutanen da suke zuwa majalisinsa, dan an yi hasashen mutanen da suke halartar majalisinsa sun kai 100,000, mutum 100,000. Saboda haka dole yana da sama da mustamli guda ɗaya, yana da guda biyu. Haka nan shi ma Abu Muslim al-Kajji, shine Ibrahim ibn Abdullah ibn Muslim al-Kajji, shi ma haka jama'a suke taruwa a gabansa. Ana cewa an lissafa mutanen da suke zama a gabansa in yana imla'i kusan 40,000 da ‘yan kai. To saboda haka dole ya zanto akwai wajen mutum bakwai waɗanda suke isar da wannan ya faɗa na nesa ya karɓa, haka har zuwa na ƙarshe. To sannan ya ce wa'tala, sai ya hau guri mai tudu, wato shi al-mustamli kenan. Wa'tala sai ya hau guri ay makanin alin, sai ya hau guri mai tudu, mai hau kan wata kujera ko kamar Ali ibn Asim, Asim ibn Ali, mustamli ɗinsa kan bishiya yake hawa, kan bishiya yake hawa saboda yawan mutane da suke zuwa gurin don sautin sai je ko ina. Wasu su tsaya a tsaye lokacin da kowa yake zaune, su suna tsaye, kamar yadda wato Ibn Ulayya, Ismail Ibn Ulayya ya yi lokacin da ya halarci majalisin Imam Malik da jama'a da yawa, to shi ya zama mustamli. Ismail ibn Ulayya wani babban malamin hadisi ne, mutumin Basra, ɗaya daga cikin limaman hadisi manya. To ya halarci majalisin Malik a lokacin kuma da taron jama'a, to sai ya zama shine al-mustamli, kuma ya tsaya a gaban Imam Malik yana isarwa da sautin Imam Malik ko kuma abin da Imam Malik ke faɗa zuwa ga nesa. Haka nan Adam ibn Abi Iyas al-Asqalani, shi ma lokacin da ya halarci majalisin Shu'bah ibn al-Hajjaj malaminsa, shi ma shi ya masa istimla, kuma shi ma a tsaye ya tsaya. To wannan yana daga cikin abin da suke cewa shi al-mustamli ya zanto yayi ya tsaya akan, ya hau kan abu mai tudu, ko kuma aƙalla ya tsaya a tsaye, kada ya zauna, in ya zauna sautin nashi ba zai yi nisa ba. Ce yuballighu sami'a, dan ya isarwa da masu da mai sauraro. Wato as-sami'a na ismul jins yana nufin masu sauraro, dan ya isarwa da masu sauraro waɗanda suke Iya sawa wasu su saki bakinsu, su saki harshensu akan wani sahabi, kuma daga nan su halaka. To ka guje ma kawo irin waɗannan abubuwa a cikin jama'a. Haka nan ka guje kawo isra'iliyat, hadisai isra'iliyat, hadisan da ba su da tushe, kawai wani abu ne da aka ji shi daga ahlul kitabi. To shi ba kawo shi a nan zai iya sa wasu mutane su ɗauki abin a matsayin addini su ci gaba da yin sa. Haka nan ka guji kawo hadisai mawdu'at, hadisan ƙarya wanda ba su tabbata ba. Shi yasa tun farko aka ce ka kawo daga malamanka adalai. To ba kawai malamanka ba, har malaman malamanka duka rijalul isnad ka tsaya ka duba, domin kada ka kawo wani abu a gurin da wani zai ɗauke shi a matsayin bautar Allah ko addini alhalin bai tabbata ba. To duk wannan ana son mai imla'i ya guje musu. Sannan ya ce:
ثم قال رحمه الله: والزهد مع مكارم الأخلاق أولى في الإملاء بالاتفاق، واختمه بالإنشاد والنوادر، ومتقن خرجه للقاصر، أو حافظ بما يهم يشغل، وقابل الإملاء حين يكمل.
Sannan sai ya bayyana abin da mai imla'i ya kamata ya lura da shi ko ya yi wa mutane imla'insa wanda zai amfane su. Sai ya ce wa zuhudu, wato hadisan zuhudu, hadisan da suke kwadaitarwa akan bijirewa duniya da rashin sa duniya a zuciya. Ce az-zuhud shine kada ka sa duniya a zuciyarka, zanto duniya bata wuce tafin hannunka ba, ka riƙe ta wasila ce, wata hanya ce da za ta kai ka ga samun rabon lahira. Dole shine zuhudu. An ce zuhudu ba ana nufin ka bar duniyar gaba ɗaya ba, ka kaurace wa mutane, ka kaurace wa ci da sha ko sa sutura mai kyau, ba wani ake nufi ba. Ana nufin az-zuhud Allah taj'ala ad-dunya fi qalbika, Allah ta tajawaza ad-dunya kaffaka, kar duniya ta wuce tafin hannunka. Amfaninta kawai shine ta taimaka maka akan abin da za ka yi wa Allah biyayya, ka taimaka wa 'yan uwanka, amma ba ta zanto ta shiga ranka ba. To shine zuhudu. To ka hadisan da za su sa wa mutane jin wannan a ransu. Ba makarimul akhlaqi, tare da hadisan da suke faɗaitarwa akan kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, hadisan da suke faɗaitarwa akan haƙuri, hadisan da suke faɗaitarwa akan cika alkawari, hadisan da suke faɗaitarwa akan gaskiya, akan amana, akan jajircewa akan addini, hadisan da suke faɗaitarwa akan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, duk dai wasu abubuwa da za su sa mutum ya zama mai kyawawan ɗabi'u. To ka ba da ƙarfi akan karantar da su ko amfani, wato a kawo su a lokacin da kake imla'i. Shi ne ce wa zuhudu, hadisan zuhudu ma'a makarimil akhlaqi aula fil imla'i, wanda su suka fi cancanta ka kawo su yayin da kake imla'i bil ittifaqi, wannan tare da haɗuwar malamai duka, wato a gurin malamai gaba ɗaya, domin wannan abubuwa su ne al'awam gama gari suke buƙatar su san su. Kamar mun ce wani zai zo imla'i, a gurin imla'i akwai sama da mutum 100,000, akwai sama da mutum 100,000 ko 40,000. Kaga baiwa ce duka waɗannan ɗaliban ilimi, dole dandazo ne, akwai ɗaliban ilimi, akwai malamai, akwai waɗanda ba haka suke ba. To sai ka yi ƙoƙari ka faɗi abin da waɗanda suke gurin za su amfana, kar ka kutsa ka shiga abin da ba za su yi zai musu amfani ba. To shine ya ce waqtimhu bil insha'i wan nawadir. Waqtimhu, in ka gama majalisin ka zo ƙarshe, to sai ka rufe majalisin da rera wasu baitocin waƙe. Akwai baitocin waƙe domin ka ƙara sa wa mutane nishaɗi. Sai ka kawo baitoci na waƙe waɗanda suke na halal, waɗanda suke ɗauke da abubuwa masu ma'ana, wanda su ma za ka kawo su ma da isnadi. Kuma za ka kawo su ba kawai za ka jawo isnadi har zuwa ga shi mai waƙa. Haka ake so.
Nan az-Zuhri ya kasance idan ya gama majalisi yakan ce: hatu min ash'arikum, hatu min ahadithikum, fa inna al-udhuna majjaja wal qalba hamdu. Ce ku kawo wani abu na ash'arin ku, wasu waken ku, ku kawo wasu abu na labarurrukan ku, domin kunne yakan gaji har ya riƙa furzo da abin da yake ji. Wato lokacin da kake yawaita magana, in magana ta yawa, sai ga kunne ma ba ta shiga kunnen ma, yana dawowa. Amma in ka kawo wani abun da yake wani abu ne wanda zai dan sa wa mutane nishaɗi, dan kawo sa musu karsashi, to sai kaga kuma mai bacci ya farka, wanda yake dan jin gajiya yana hamma, sai kaga ya wartsake, shikenan sai kaga abu ya ci gaba. Yana cewa idan qala majlisul ilmi kana lishaytani fihi nasib. Sanda majalisin ilimi yayi tsawo, to shaytan sai ya samu wani rabo shi ma a cikinsa, sai ya samu wasu bacci, wasu gajiya, wasu kosawa. To sai ka kawo irin sa wannan wadiri da wasu abubuwa na barkwanci haka masu na ban dariya, ko wanda za su zama sun sa wa mutane nishaɗi. Shi za ga malamai duk yadda suke malamai, amma kuma suna da wasu littattafai da suke rubutawa na nishaɗi da nishaɗantarwa, kamar littafin tatfil na Khatibul Baghdadi. Ya yi shi ne akan irin yan kama ɗin nan, kawai labarin Tufailiyun ne, yan kama. Akwai littafin Uqala al-Majani da Ibn Jauzi, Akhbarul Uqala na Ibn Hibban, Nuzhatul Uqala na Ibn Hibban. Akwai littafin Bahjatul Majalis wa Unsul Mujalis na Ibn Abdul Barr, wajen mujalladi 3. Akwai Adabul Katib na Ibn Qutayba. To kaga duk waɗannan littafai ne waɗanda za su karanta abubuwan da suke ciki, za su sa mutane nishaɗi, su dawo musu da karsashinsu. To shi ne ya ce waqtimu bil insha'i wan nawadiri wa mutqinun kharrajahu lil qasiri. Wa mutqinun ay hafizun mutqin, malamin da yake hafizi ne, gwani ne a harkar hadisi, kharrajahu shi zai iya fitar da hadisin imla'i wanda kasir, wato wanda yake, wato wanda ba kwararre ba, kasir wanda ba kwararre ba, in yana son ya yi imla'i, shi ba kwararre ba ne, amma yana son yana da hadisan da zai imla'in su, to sai ya ba wani kwararren malami littafin, sai ya zaba masa hadisan da zai imla'in su wanda suka dace da wannan mahalli ko suka dace da imla'i. To shine takhriji. Kafin ranar majalisin sai ya kai masa, ya zauna, sai ya cire masa, ce to kaga wannan, kaga wannan, kaga wannan, ya yi masa duka abubuwan da ake buƙata, shi kuma sai ya haddace, sai ya zo ya bayar haka. Wannan ya halatta. Kharrajahu lil qasiri, ga wanda zai yi imla'i amma wanda yake ba ƙwararre ba, wanda ba ƙwararre ba wajen sanin hadisi da illolinsa da sabaninsa, tunda ana son duka waɗannan abubuwan su fito yayin imla'i. To ya zanto shi ba ƙwararre ba ne, duk ba zai iya waɗannan bayanan ba. To sai ya samu wani hafizi mutqini ƙwararre gwani, sai ya yi masa wannan, sai ya bashi kuma ya haddace ranar da za a yi imla'in ya zo ya yi. Aw hafizin bima yuhimmu yushghalu, ko kuma ma wanda ba wai ba ƙwararre ba ne, hafizi ne, ƙwararren ne shi, amma kuma wasu abubuwa masu muhimmanci an shagaltar da shi da su, an shagaltar da shi da wasu abubuwa masu muhimmanci, haka ba shi da lokacin da zai zauna ya rubuta duk waɗannan bayanan da ake buƙata sannan ya samu lokacin haddacewa. To sai ya samu wani wanda ya yarda cewa gwani ne shi ma, sai ya ba shi littafinsa al'asal ɗinsa, ya ce to zan yi imla'i, ka fitar min da abubuwan da ya kamata in yi imla'i da su. To sai zauna ya masa takhriji, ya fitar masa dukkan hadisan da ya kamata da kuma bayanan hadisan da illolinsu da duk abin da aka ce ana buƙata, sai ya yi, sai ya bashi. Saboda haka ba wai sai wanda ba gwani ba, gwanin ma idan ya zanto ba shi da isasshen lokaci, saboda lokacinsa ya zanto an cika shi da wasu ayyuka, malami ne Wanda an dora masa alhakin yi wa mutane fatawa, saboda kullum gidansa cike yake da 'yan fatawa, ba shi da lokacin da zai samu ya zauna har ya wani aiki da zai zo ya imla'i a cikinsa, ko kuma mashghul ne bil ta'lif, ya samu kansa cikin wallafe-wallafen littattafai, ba shi da lokacin da zai zauna ya fitar da hadisai imla ko wasu abubuwa ne da za su iya ɗaukar hankalinsa. To wannan la ba'as an yasta'ina bil hafiz bil mutqin, ba laifi ya nemi taimakon wani wanda yake kwararre ya yi masa takhrijin hadisan da zai imla'i, shi kuma ya zo ya yi imla'in su, wanda duk ba za a kira shi satar ansa ba. Wa qabilil imla'a hina yakmulu. To kai al-muhaddith da ka bayar da hadisanka ta hanyar imla'i, a qabilil imla'a, to sai ka yi muƙabalar wannan abin da ka yi imla'in, wannan al-mumla din, abin da ka yi imla'insa. Al-imla a nan ana nufin al-mumla, shi hadisan da ka yi imla'insa, tunda da ka kai akwai buƙatar kuma ka yi muƙabala da asil ɗinka na farko, sai ka ɗauko asil ɗinka na farko sai ka zo ka yi muƙabala don ka yi cross-checking, ka tabbatar da cewa yadda ka ba da shi a imla'i ƙwaƙwalwarka ba ta ha'ince ka ba, baka zazzaci abu ba yadda yake ba, ka faɗe shi daidai. Saboda abin da ka fitar da wannan siga ta imla'i za a ci gaba da danganta maka shi. To yi ƙoƙari ka karɓi abin da kai imla'i don ka yi muƙabalarsa da asal ɗinka. Shine hina ya kulu, yayin da aka gama. Wani kuskuren zai iya zama ba lalle daga wajen ka ba ne, daga wajen mai rubutawa ne, ko wanda yake rubuta imla'inka. Ta yiwu bayan ka gama imla'in, bayan wato ta yiwu lokacin da kake gaya masa shi kuma alƙalaminsa ya kauce ya rubuta wani abu ba daidai ba, to sai ka ce ya kawo maka, sai ka gyara abubuwan da aka yi kuskure a cikinsa.
قال الشيخ جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى: مسألة. وذا الحديث وصفوا فاختص بحافظ كذا الخطيب نصا، وهو الذي إليه في التصحيح يرجع والتعديل والتجريح، أن يحفظ السنة ما صح وما يدري الأسانيد وما قد وهما فيه الرواة زائدا أو مدرجا، وما به الإعلال فيما نهجا
Fi ma ne ko fiha?
فيما وما به الإعلال فيما نهجا، يدري اصطلاح القوم والتمييز بين مراتب الرجال ميزا في ثقة والضعف والطباق، كذا الخطيب حد للإطلاق.
To akwai bambanci da karatunka da namu. Sai da taka ce al'asar ko? To ba zai mu gani. To a nan wata matsala ce da ta shafi wasu alƙab, wato wasu laƙubba da ake kiran malaman hadisi da su. Akwai alhafiz, almuhaddith, almusnid. Akan ce wa wani hafiz, wani a ce almuhaddith, wani a ce almusnid. To malaman hadisi wanda suka rubutu akan ilimin hadisi sun yi ƙoƙari su yi bayanin kowane lafazi ko kowane suna daga cikin waɗannan sunaye wa ya kamata a kirawo shi da shi. Haka kawai za a caɓa shi yadda aka ga dama, ko a'a sai idan ya zanto ya cika wasu ƙa'idoji ko wasu sifofi sannan a kira shi da wannan suna. To shine a nan ya ce wa zal hadisi wasafu fakhtassa bi hafidin kadhal khatib nassa. Wa zal hadisi ay sahibul hadisi, ma'abocin hadisi, wasafu ay wasafu zal hadisi, malaman hadisi sun siffanta ma'abocin hadisi. Fakhtassa bi hafidin, fakhtassa sai wato bi hafidin kadhal khatib nassa, ya keɓantu shi zal hadith Ya keɓanci wannan suna na al-hafiz, wato ya an keɓance shi da wannan suna na al-hafiz. Kazal khatibu nassa, haka khatibu yayi nassanta. Me ya nassanta shine zai faɗa. Wa huwa alladhi ilayhi fi at-tasihih yurja'u wat-ta'dil wat-tajrih. Na farko dai kafin a sifanta shi da al-hafiz sai ya zanto yurja'u ilayhi fi at-tasihih, ana komawa gare shi wajen sanin ingantaccen hadisi ko inganta hadisi. Za a koma gare shi inganta hadisi, wato sanin ingancinsa ko sanin rauninsa. Wata adili wata tajrihi, kuma za a koma wajensa wajen sanin mazajen hadisan adalai da waɗanda ba adalai ba. Wato sai ya zanto ya san hanyoyin da ake gane hadisi sahihi da wanda ba sahihi ba, kuma ya san mazajen hadisin wanda yake adali da wanda ba adali ba, ya san abin da ya shafi at-tajrih da at-ta'dil. Abin da ake nufi da at-tajrih at-ta'dil shine wasfur rawi bima yaqtadi qabul riwayati. An ce at-ta'dil ana nufin a sifanta mai ruwaya da abin da, ko sai mun samu al-mustamli.
Sura minti 2 ma.
Saura biyu?
Eh.
To ina ga mu dakata a nan insha Allah, sai mun zo karatu na gaba sai mu dora akan inda muka tsaya. Inda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.